KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da shigowa watan azumin Ramadana. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da yake cikin sa, amin summa amin. Muna tare da mu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muka samu bakuncin a wannan babban bakon namu, ba bako bane, wanda kuka sani ne kuma muka saba tattauna da shi akan sha'anin siyasar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, wato a Comrade Usman Muhammad Anace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Za mu shiga tabarmar shirin namu tsundum a yanzu, inda za mu tattauna da Comrade Usman Muhammad Anace game da abin da ya shafi siyasa ta Ubangida. Me za ka ce game da siyasa irin ta a ce Ubangida?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To ita dai siyasa Ubangida ana nuhin kamar yanzu a ce wani hizo hizan cewa shi ga ruwa da tsaki wajen tsaidawa ɗan takara da kuma cin zaɓe, wanda shi ka ƙoƙarin shiga cewa wanda shi ka so shi zai ci, wanda ba shi so shi zai faɗi. To wannan shi ne, shi wannan ubangidan ba a gani na yi gaskiya ga fagen siyasa, sai dai shi koma ta gehe yana ingizawa, yana control. To shi wannan shi ne ubangida na siyasa. To kamar yadda ka ce, kamar ganin jihar Kebbi da kuma ita kanta Najeriya. To mu alhamdulillah nan ke jihar Kebbi Allah ya taimake mu, ba mu da wannan matsala ta ubangida ga siyasa. Rashin samun wannan ubangida ga siyasa shi an mahwarin kaga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasiru Kauran Gwandu, yana shawara da kowa da kowa, kuma yana shigowa da dattijawan jiha wajen shawarwari na duk abubuwan da zai yi. Kuma shi an mahwarin kaga sai da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya kammala ayyukan da ya iske ga tsohuwar gwamnati waɗanda ya gada, kuma ya ci gaba da yin nashi. To kaga idan akwai ubangida wanda ka irin wannan control da na faɗa ma da farko, to bai ma bari a yi ayyukan tsohon gwamnati, sannan bai barin gwamnati ta yi ayyukan ta yadda ya kamata. To kaga nan ga da Allah bai jarabce mu da wannan matsala ba, sai ya zan yana shawara da duk wani mai ruwa da tsaki cikin al'amuran ta yadda jihar Kebbi, talakawa, 'yan siyasa, malamai, sarakuna da kowa da kowa. Kaga yanzu misali jihar Kano, inda an ka samu siyasa ubangida, kaga ran da ya zo sai ya fara da rushe-rushe ginonin da an kai na waccan gwamnati, ba ma ƙarasa ayyukan da ta iske ya yi ba, sai ya fara rushe waɗannan gidajen da ya iske an yi, ya fara sabke sarakuna, ya fara soke takardun mallakar hilaye da gidaje waɗanda waccan gwamnati ta yi. To kaga wannan shine babban munin abin nan siyasa ta ubangida wadda adda illa ƙwarai. Kaga ta raba kan al'umma, kuma wannan rushe-rushen da an kai shi yasa kaga an kai ta hita daga jam'iyyar su ana koma jam'iyyar APC wadda ga adawa jihar Kano. Ka fahimce ni? Sannan kuma kaga sai da an ka ɗauka kuɗin al'umma bayan su wannan al'umman da an ka rusa ma gidaje sun tai kotu, kotu ta ce a biya su, kuma kuɗin al'umma na jiha na za a ɗiba a gyamma maƙudan kuɗaɗe maimakon ama jama'a aiki, kuma a biya wa'annan hasarar da an kasa kuma an ka tai an kai. Sannan kaga wajen rushe wa'annan gidajen sai da kuma aka kashe maƙudan kuɗi wajen rushe wa'annan gidajen. Sannan kasuwancin da aka yi cikin wa'annan gidajen na tiriliyoyin nerori shi kuma gaba ɗaya aka dakatar da shi, aka yamutsa al'umma, aka lalata musu wurin samun rayuwarsu, har da kisan rayuka an samu a wurin. To kaga wannan shine babban muni da illa na siyasar ubangida, wanda ki kaga a nan jihar Kebbi kaga muhimmancin ta, shi an muhimmancin ta na wannan ci gaba na al'umma, raya ƙasa, ƙarasa ayyukan waccan gwamnati, zama gaba ɗaya ana shawara tare ba tare da mutum guda koma gehe yana ce ma gwamna ga abin da zai yi ba. Kaga an haɗa kan kowa da kowa. To wannan shine. Amma kaga kamar Kano, inda wani na ga komawa gehe yana ce ma gwamna soke kaza, roshe kaza, kaga yana wa'annan. To wannan gaskiya munan jihar Kebbi Allah bai jarabce mu da siyasar ubangida ba. Iyaka inda Allah ya jarabce su, Allah ya kamo sauƙi, kuma kaga muninta. Sannan kaga yadda nan jihar Kebbi an ka rungumi kowa da kowa, ana tahiya tare, ba tare da wasu abubuwa ba.
Comrade Usman Muhammad Anace, a bayanin ka da kake yi, idan ka ce jihar Kebbi babu maganar siyasar Ubangida, to kana nufin kenan jihar Kebbi ko da an yi maka jagoranci ka kai ga ci, wannan mai gidan naka bai zama ubangidanka ba kenan?
A ita jihar Kebbi, na faɗa maka, inda Allah ya taimake mu, jagorancin ba na mutum guda na ba. Ita wagga ita ta gwamnati al'umma ta kai da kai, ta jama'a gaba ɗaya, wadda kowa na cikinta. A in ka lura babu ma magana adawa jihar Kebbi. Shi yasa ka ga cewa al'ummar gaba ɗaya sun zaka sun goya ma shi mai girma gwamna baya a shi Ƙauran Gwandu. Kaga abubuwa sun tafi daidai, kuma kowa na kawo tashi gudunmuwa na irin shawarar da Allah ya hore mai ga yadda za a ci da ƙasa gaba. Kuma kaga alfanunta, babban abin da alfanunta na faɗa ma. Kaga ida ayyuka, samun dama a yi ayyuka, samun dama a samu shawarwari na gari yadda za a ci da ƙasa gaba, da kuma runguma kowa da kowa da shi gwamna ya yi. Ai duk Najeriya kana gani, gwamnan jihar Kebbi ɗaya gwamnan da ya rungumi duk gwamnonin da kasan sun yi mulkin jiha ta yi ƙarƙashin inuwa guda suna shawarar za a ci da ƙasa gaba. To kaga wannan shi ya nuna maka cewa babu mai cewa yau shi ya kafa gwamna, ko kuma ya hito ya ce a'a, ni kaɗai na, ni zan faɗi abin da za a yi. Kaga kowa na kawo tashi shawara. To kaga wannan siyasa da ka gani ita ta adda muhimmanci ga al'umma, wadda aka sauraren su kuma su kawo shawarwarin su, ba ta mutum guda ba wanda ko da duk jama'a na son abu, in shi bai so sai ya ce kawai shi wannan shugaba bai yin wanda za a so. To kaga wannan an samu matsala. To kaga nan ga Allah ya taimake mu, ya yi mana gyaɗar dogo, ba mu da wannan matsala. Kuma alhamdulillah kaga yadda an ka samu ci gaba cikin ƙanƙanin lokaci.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, Comrade Usman Muhammad Anace kenan muke tattaunawa da shi akan sha'anin siyasar jihar Kebbi. Comrade Usman Muhammad Anace, 'yan adawa sun yi zagaye wanda hakan ya sa da bayan mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi nashi, su kuma suka yi zagaye. To wannan zagayen da 'yan adawa suka yi, me ya kawo haka, me ya haddasa wannan abin?
To alhamdulillahi, na ji daɗin wagga tambaya don na gama wasu bayanai jiya waɗanda wannan ya yi, Alhaji Abubakar ABK, wanda ya rubuta littafin nan na Mr. Project na Ƙauran Gwandu. Ya yi bayanai, amma illa ƙarin bayanin da zan yi a nan shine su 'yan adawa zagayen da kaga sun yi abu na wanda yake mu muna alfahari da shi. Saboda gwamnan jihar Kebbi shi ya fara zagaye na godiya ga al'umma na zaɓen da aka yi. To kaga aikin alheri na zagaye ka sadar da zumunta. To 'yan adawa su taho su yi koyi da abin da mai girma gwamna ya yi, to wannan mu muna alfahari da wannan. Kuma har gobe muna son jama'a su rinka koyi da shugabanninsu. So wannan sun kyauta da sun kai koyi da shi, sun kaga su ma ya kamata su bi wanda ya yi, su sada zumunta da al'umma, kuma sun ka tai sun ka sada zumunta da al'umma. Kaga ga zagayensu, alhamdulillahi, sun gani inda sun ka tai da ƙura na tashi, sun bi bisa kwalta, sun ga babu titi, kuma sun ga irin ayyukan da aka yi a ko'ina inda sun ka zagaya. To yanzu kaga su ka yi muna talla da kansu, mu ba sai mun haɗa musu ba, sun ganan ma idanunsu. Ai shi yasa da kaga sun dawo zagayen, babu wani jawabin bayan taro da ka ji an hisuwa. To inda an tai an ga wani abu akasin abin da suka tsammanin wanda suka jin muna faɗi, da ka ji sun hidda bayan taro su ce sun tai gari kaza sun ga babu kazan da mun ka ce akwai, sun tai gari kaza sun ga aikin da an kai na titi ba ai ba, babu wannan. Sun tafi da irin sun gani, kaga an ka ce gani ya kori ji, to sun tafi sun gani. Bayan kwaikwayon aiki ne sun kai na alheri, to kuma sun ga ɗimbin ayyukan da a can ƙauyukan wanda sun ka gani. Sannan sun zagaya sun ga magoya bayan su ga wancan lokaci kashi 95 bisa ɗari ga yanzu ba su tare da su. Ai sun zagaya, shi yasa kaka ganin wani wuri ba su ko barin a ɗauko yawan mutanen da annan. Duk da yake mai yawancin mutanen sayo su an kai an ka babba da wani abu don su taho dai su taru a ɗauki mutane. Amma sun gani duk wani jigo wanda ka sani wanda sun ka san shi na tare da su da lokacin kamfen kayan a yi zaɓe. Yanzu ga wanga zagaye sun gani da idanunsu waɗannan jigajigan babu 'yan jam'iyya illa 'yan takara ɗaya na ko 'yan takara su ɗaya na sun ka tai sun kai wannan zagaye. Kaga jama'a sun tafi. Sun tabbatar da gwamnan jihar Kebbi is a true democrat, ɗan demokuraɗiyya na na ƙwarai. Saboda babu irin kalaman da ba su haɗi ba na tunzura da wasu abubuwa, amma babu inda an ka ce musu cas, har sun kai zagayen su lahiya lau, sun ka ƙare lahiya lau. Kuma mu wannan muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da manya-manyan 'yan siyasan mu na jihar Kebbi da manya-manyan APC da sauran al'ummar mu da sarakunan mu da sun ka an ka samu an kai abin nan cikin limana a matsayinsu na 'yan adawa, sun kai kalamansu wanda suka so. Duk abubuwan da bai kamata a ce an haɗi ba a dandalin siyasa sun haɗi. Amma alhamdulillahi Babu wanda ya ce musu ƙala, an ka bar musu 'yancin su su yi inda sun ka ga gyara dai su haɗi, amma su karan kansu babu inda sun ka ce sun ga wani kuskure ko sun ga wani gyara. Kuma in sun ka ga, mu a shirye muke su haɗa muna, mai girma gwamna a shirye ake a gyara. To alhamdulillah sun gani ga idanunsu, kuma mun ba su damar su, kuma sun yi abin, sun yi rawan gaban hancin su, kuma sun gani a matsayin su na 'yan Kebbi. An ba su dama kuma sun yi. Kuma alhamdulillah muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba su dama. Duk da shike wasunsu can da sun ce sai sun ga wanda zai mulkin jihar Kebbi. To alhamdulillah sun zagaya da idanunsu sun gani. Allah ka yi ba mutum ba, kuma sun ga abin da Allah ya yi, kuma sun ga abin da Allah ya kaddare ya ba mai girma Ƙauran Gwandu ikon yi cikin jihar Kebbi. Maganar da sun kai na cewa sai sun gani wanda zai ikon mulkin jihar Kebbi, sun gani. To alhamdulillah kuma sun zagaya da idanunsu sun gani. Shi ya samu ba mu tashin tashina da kowa. Mun son mutum su shi gani, a bari ayyuka su yi magana da kansu. Kai da kanka ga gani dole ka dawo. So yanzu muna kira gare su, zagayen da sun kai sun ka ga ayyuka, zagayen da sun kai sun ka faɗi abin da suka so an ka ƙyale su, sun tabbatar da mu 'yan demokuraɗiyya muke, to su yi ƙoƙari su narke 'yan sauran kashi 5 bisa ɗari sun ka rage, to Allah su komo cikin jam'iyyar APC su ba ta tasu gudunmuwa a ci da ƙasa gaba, su ba mai girma gwamnan jihar Kebbi goyon baya, su aje wannan magana babu adawa Kebbi.
Comrade Usman Muhammad Anace, a cikin maganar ka, ka ce su 'yan jam'iyyar adawa masu zagaye kamar talla ne suke muku. Anya kuwa kana ganin maganar nan taka zai yi kuwa? Mutum a ce ɗan adawa ka ne zai iya zuwa ya maka talla, ko dai suna tafiya suna neman kansu al'umma ne?
Abin da yasa nace haka nan, da sun ka tahi sun ga kashi 95 bisa ɗari na mutanen da sun ka sani nasu na suna APC. To kaga babu sauran jama'a kenan. Sai sun ka ga jama'ar da sun ka ɗauka ta daga inda sun ka taso nan Birnin Kebbi, suna sun ka tai da su can ƙauyukan, amma ba wai jama'ar da a can na sun ka hito sun ka tarbe su ba. Sannan sun ka ga ayyuka ga idanunsu, kuma su jama'ar da a can sun faɗa musu da kansu cewa mu yanzu gaskiya ƙaura muke yi, saboda alhamdulillah wurin ga da shekara kaza ba a yi mana ba, titin ga da shekara kaza ba a yi mana ba, titin ga da an kai kaza gashi duk an yi mana. Saboda haka mu yanzu ba mu da magana wani jam'iyyar adawa, mu yanzu ƙaura muka yi. To kaga su da sun ka gano dauri suna ɗaukar jita-jita ta. Yanzu ganin da sun kai bai zama mana alheri ba, ya zama. To wannan shine a tallatawar. Ai abin da a tallata mutum shine ka tai ka ga aikin alherin ga da shi ka faɗin an yi, gaskiya na an yi. Kaga kai ka fi kowa sani. Ko da wani ya ce maka ba haka nan na ba, kai ga fara cewa a'a, kai wallahi ka tai ka gani. In kuma ka ishunka ka ƙyale, to mina hiki kake. Kaga na an samu matsala. Ya ka dai mun roƙo Allah ya raba mu da irin wannan hali. Yawa, amma in ka gani da idonka ka tabbata.
Comrade, to me za ka ce game da soke-soken siyasa da kuma cin zarafin da muke fama da shi?
To, alhamdulillahi, gaskiya shi soke-soke na siyasa ka san kullum koyo akai. Amma ya kamata a ce yanzu an ɗan iya. To kuma waɗanda ba sun ka iya ga yi da ganganci, gaskiya yanzu muna ɗaukar musu matakai. Na farko dai mukan kira mutane mu haɗa musu. Kaza da ka yi na sukar da ka yi na wane gaskiya kuskure ka yi. To wannan kuskuren da ka yi yana da buƙatar a gyara shi, ka jaya kalamanka, ka kira shi da Allah ka ba shi hankuri ku wuce wannan wurin. Wanda kuma bai yi ba, mun ka ga cewa ya ci gaba da yi, mukan ɗauki matakai har na shari'a. Mukan kai matsalar mutum ga jami'an tsaro, kuma suna ba mu haɗin kai, kuma mukan kai kotu. Kuma mukan yi shari'a da mutum, saboda ba mu son mutum ya hito cikin gari ya kama soke-soke na waɗanda za su zo su tasan mana hankali cikin gari, har shi kawo mu mutanenmu wasu al'umma. A wannan wurin ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga 'yan social media na jihar Kebbi gaba ɗayansu. Saboda irin yadda suke nuna mutuntaka da maturity da sanin ya kamata wajen gudanar da ayyukansu na social media. Tsakani da Allah, in ka diba wasu jihohi, ka diba jihar Kebbi, sai ka ga mu sai dai mu ma Allah godiya. Dan social media za ka ga ya zamana ba ya ɓacin kowa. Iyaka dai ubangida ne wanda ya san ubangida ne na, yana iya yabon abi ne duk wanda ya kaso. To mu haka muka so. Kaga ka yaba ubangidanka, wancan shi yaba ubangidan shi, wani abin da ubangidan shi ya yi. Wannan shi muka so. Amma ka zagi ubangidan wancan, shi ko wanga ya zagi ubangidanka, kaga wani tadda hitina ta cikin al'umma wanda yake mu ba mu buƙata haka nan. Kuma na san wannan bai rasa nasaba da ƙoƙarin da ma'aikatar watsa labarai ta jihar Kebbi muka ganin ta yi na wajen ba su horo a Sokoto. To kaga a nan za mu yi godiya ga shi kwamishinan watsa labarai na jihar Kebbi kan wannan namijin ƙoƙari, saboda jihar Kebbi ɗaya ta shirya ma 'yan social media a abin nan taron bita na wayan musu da kansu da ƙara musu ilimi akan yadda za su yi, kuma an ka da su Sokoto an kai wannan, da kuma famanan sakatare na ita ma'aikatar watsa labarai ta jiha, Da sauran jami'an da suka taimaka, sannan kuma da su 'yan social media da sun ka ɗauki wannan training kuma sun kai amfani da shi kuma sun ka tsaya bisa gare. So da yawa akan samu wasu matsaloli wayanda shike zaka ga sun zo, wanga ya zo ya ɗauko wagga magana, wani ma jita-jita na zai kaɗa bai da labari, wani kuma da gangan da gangan zai ƙirƙiro magana shi zaka shi hau social media shi zagi wani, amma da ka diba za ka ga cewa ba dan social media Kebbi State ba ne. To kaga wannan abun ya yi kyau, kuma muna ƙara yaba musu, kuma muna son su ci gaba da wannan tsari wanda sun ka ɗauko, saboda ga yanzu social media tana da muhimmanci wajen sadar da saƙonni ga al'umma. Saboda haka su ci gaba da wannan tsari. Sannan shi game da wannan soke-soke, ita gwamnati tana tahiya daidai yadda ya kamata. Idan ka ga inda ya kamata a ba da shawara, ba suka za ka yi ba. Za ka tai ka samu waɗanda ya kamata ka ba shawara ta wannan ɓangare, sai ka gaya musu cewa wuri kaza ka ga abin da ya kamata a gyara. Amma don ka hau kana soki burutsu, ka ga ba gyara na ka kai ba, ɓanna ta ka kai. Don shi wanda kaka faɗa ma a magana, shi ya yi shugabanka ne. To shugabanka kuma ba haka ne za ka to katsan ka kaɗa mai magana ba wanda ya kamata. A tarbiyyar da mun kai ta addininmu da al'adunmu akwai ladabi. To ta wannan ladabi ake bi ta hanyar da ya kamata a ba shugaba shawara don a gyara wasu abubuwa. Ba wai a taso ba a kaɗo magana wadda an ka ga dama a zaka ai ta tashin tashina. To waɗannan abubuwa gaskiya duk sanda mun ka gane su, muna cikin wata ƙungiya ta rundunar Ƙauran Gwandu, wadda duk irin waɗannan mun ka gani za mu kira mutum mu haɗa mishi wane wuri da kai kaza akwai kuskure, ka kira wane da ka soka ka roƙe shi gafara kuma bari. To in mun ka ga abin kuma ya wuce wuri, to mukan ɗauki matakai na hukuma na doka waɗanda dokokin ƙasa sun ka tanada, ko mu kai kotu ko mu kai ma jami'an tsaro mu ce su bincika su gani in akwai laifi, sai a yi abin da doka ta tanada don a dakatar da wannan ɓatance-ɓatance, don a zo a zamana lahiya, al'umma su yi abubuwan su, gwamnati su bata same su dame su ba, ta matsa musu aka ba musu wani ya zo shi kawo musu wani abin da zai kawo musu wani damuwa.
To alhamdulillahi, comrade, idan muka yi magana akan shi wannan cin zarafin, shin akwai wani hukunci da gwamnatin jiha take ɗauka akan masu irin wannan ɗabi'a na cin zarafi da soke-soke?
Eh, gwamnatin jiha kaga ba ita ka ɗauka wasu matakai ba, illa mu da muke rundunar ƙaura kaga mu mun sa kanmu akan ƙoƙarin ba da tamu gudunmawa wajen wanda jama'a za su zauna su mutunta junansu. Don wannan mutunta junan shi na ga sa a samu zaman lahiya yadda ya kamata ga jiha, har a samu a yi ayyukan ci gaba, har ƙasa ta ci gaba, har a bar ma waɗanda za su zo baya abin ƙwarai wanda za su gada su zauna da shi. Yanzu in an ka tadda hankali an ka yamutsa ƙasa, to 'yan baya da za su zo me an ka bar musu? Kaga mummunan abu an ka bar musu. Sannan kaga an bar musu mummunan tarihi. Irin wanda aka cewa wani lokaci wasu abubuwa kai ka ɓatan ni in ɓace ka, to faɗar da za ta tashi nan ko rigimar, banda Allah babu wanda ya san za ta tsaya. To abin da muka yi shine ƙoƙarin dakatar da faɗar tun wurin tashin ta kar ta tashi. Ka fahimce ni? Na samu jina da an ce a baya maganin bindiga ko an halbe ba a samu, ya ce a'a, a bashi kar ta tashi kawai. To ba mu son rigimar ma ta tashi. So shi aka ce ma prevention. Prevention ya yi cure. To prevention ɗin da ka gani shine an matakin da mu muka ɗauka a rundunar ƙaura. Za mu tsaya duk wanda mun ka gani, komi muƙamin mutum, komi ƙaranci ne, idan ya yi irin wannan kuskure, muka nuna cewa akwai kuskure. Wane ido Allah ga shi wuri kaza ka yi musu wane kuskure, kuma abin da ka ce bai yi ba, a te a gyara. Shi na aika ka ganin wasu na amfani da wannan dama su ta nuna kamar cewa akwai baraka ciki a APC, akwai mene, babu wata baraka ciki APC, kuma babu wani rabe-raben kanu, kuma alhamdulillah kai haɗe shike da nan jiha da ƙasa baki ɗaya. Ai in ka dibi wasu jam'iyyu, kai ba ka ma magana zaman lahiyan jam'iyya, kama yi magana cewa APC na da wata rigima. Ai in ka dibi wasu jam'iyyu za ka ga wasu kasu huɗu, wasu kashi biyar, wasu da mala'ikai aka mitin, wasu menene, duk dai ga sunan dai kowane irin matsala akwai ciki. Babu wata jam'iyya guda in banda APC wadda a zaune lahiya lau. To kaga wannan zaman lahiyar da mun ka samu a jam'iyyance, muna son an same shi a gwamnatance, to kuma an same shi cikin jiha da ƙasa. To kaga ba shi wa a ce kuma wasu taho su rinka lalata wannan legacy ɗin da an ka samu, kuma sannan mu muna zanne mu rungume hannuwa muna kallo.
To masu kallon mu, a duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu tare da Comrade Usman Muhammad Anace, inda ya muna sharhi akan abubuwan da suka shafi soke-soke da cin zarafi da kuma zagayen da 'yan adawa suka yi da kuma siyasa ɓangaren ubangida a jiha ko a ƙasa baki ɗaya. Nan muka kawo ƙarshen shirin namu daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Ku kasance tare da mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin ni Bello A. Dalijan da na gabatar muku, Tare da abokin aiki na Alhaji Yahaya B. Abubakar.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.